Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Uba, kashi na 16. Kawar da kanta ta yi, ya ce, "Diya, magana nake kin yi shiru, babu abin da kuke buƙata?" Murya na rawa ta ce, "Wanka." Zaro ido ya kalle ta ce, "Wanka zan kawo miki? Ina nufin wanka nake son yi." "Oh, okay. But idan muka tafi, wa zai kular man da my queen?" Asiya ta yi saurin faɗin, "Kar ka damu, akwai nurse ai, za ta kula da ni. Yanzu ma na ce mata yunwa nake ji, za ta dawo za ta kawo min abinci. Amma asibitin nan yayi, daga cewa ina jin yunwa sai a ce za a kawo min abinci." Dariya Hashim yayi ya ce, "Malama, kuɗin mu zaki ci, duk yana cikin hospital bill, so ba kyauta za su baki ba." "Oh to, sai yanzu na fahimta." Shafa kanta ya ce, "You look more beautiful when you smile, my queen." Ya maida kallonsa ga Diya ya ce, "Mu je ko?" Kai kawai ta ɗaga masa ta fice. Ganin ta fita ya manna wa Asiya kiss akan goshi ya ce, "Sai mun dawo. Take care." Tare da ita yayi tana tsaye a katafaren gate na asibitin, sai da ya tare taxi ya ce, "Mu je ko?" Ko kallonsa bata yi ba ta shige motar. Ɗaga kafaɗa yayi, "Kin yi a banza," ya ayyana hakan a ransa. Bayan sun isa hotel ɗin da suka sauka, ta shige ɗakin su, shi ma ya shige nasa. Diya kai da gwiwa ta haɗa, banda kuka babu abin da take yi sai kuka. Ta daɗe a hakan kana ta shiga ta banɗaki ta ɗauro alwala da ke ta yi sallar azahar a asibiti. Sallar la'asar kawai ta yi kan akan sallayar barcin wahala ya awon gaba da ita. Ganin bata fito ba hakan yasa ya nufi ɗakin su. Ya daɗe yana ƙwanƙwasa ƙofar amma shiru, hakan yasa ta tura ƙofan ya shiga. Ganin ta duƙunƙune sai sharar bacci take ya ce, "Lallai ma, wato nan ma baccin ma take a hankalinta a kwance. Ni kuma na tsaya zaman jiranta." Hannu yasa zai tada ta sai kuma ya fasa. Maybe baccin take buƙata, zan tafi kawai, idan ta tashi ta same ni a can. Ficewar sa yayi ya ja ƙofar. Hiransu suke sha sosai da masoyiyarsa. Tun farkon soyayyarsu ba su taɓa hirar sama da mintuna 30 ba, hakan yasa yake jin wani irin farin ciki na musamman. Diya na tashi daga bacci ta sa hannu ta ɗauki wayarta ƙarfe 7 saura. Tsaki ta ce, "Me yake yi haka tun ɗazu bai mun magana ba?" Message ta gani a fuskar wayarta. "Na shigo na samu kina barci, shi yasa ban tashe ki ba. Idan kin tashi ni na wuce asibiti, sai kin zo." Tsaki kawai ta shiga bathroom ta watsa ruwa, sannan ta shirya ta ɗauki kaya set biyu wa Asiya. Ta san dole za ta buƙaci wanka. Taxi ta hau ta wuce asibitin. Tana shiga ɗakin ta tarar da su sai dariya suke, sai ta ji ba daɗi. Da sallama ta shiga. Asiya ce kaɗai ta amsa mata sallamar. "Anti, kin tashi? Ɗazu da ke tambayar ya Hashim inda ya baro min ke, ya ce min kanki na ciwo kina bacci, da fatan kin ji sauƙi ko?" Kallon shi ta ga ya kau da kai. To me yasa ya mata ƙarya? A ranta ta ayyana hakan. A ranta ta ayyana hakan. Ta bai a bayyane kuwa ta ce, "Alhamdulillah da sauƙi, stress ne dama kawai." "Allah sarki, Allah ya sa kafara ne," ta amsa da amin. "Ya kamata ki watsa ruwa, tun safe rabon ki da ki wanka. Gashi kuma na san baki yi sallah ba." Murmushi ta ce, "Zan yi." Da taimakonta suka shiga banɗaki ta yi wanka. Duk a banɗakin ta sa kaya sannan suka fito tare. Zaunar da ita ta yi a bakin gado tana shafa mata mai suna hira sama-sama. Hashim mamakin Diya yake, me yasa take taimaka mata bayan ya san halin Diya da muguwar kishi? Duk da ta san cewar yana son Asiya, hakan bai hana ta daina kula da ita ba. Allah ya sa bata da wata manufa. Kwana a tashi ba wuya a wurin Allah, a yau ne za a buɗe idon Asiya. Dr. Amar ne a kanta, sai da ya mata allurai ya ce nan da awa ɗaya zai buɗe mata. Kan ya fita ya ce da ita wane ne take son fara gani idan aka buɗe mata ido. Ga mamakin su ta ambaci sunan Badiya. Duk sun ɗauki Hashim za ta ce, har ita kanta Diya ta yi mamakin jin hakan. Ta ce, "Amma Asiya, me yasa kika ce ni kike son fara gani?" "Aunty, you are like an angel to me. I just want to see you." Murmushi kawai ta yi yayin da Hashim yake mamakin irin shakuwar da ke tsakanin Asiya da Diya. Amar fita yi na awa ɗaya, awa ɗaya yana cika ya shigo da nurses guda biyu a biye da shi. Ba Asiya kaɗai ba, hatta Diya da Hashim sai da suka ji ƙirjin su na bugawa. Ba okay.
Are you ready? Ammar ke wa Asiya wannan tambayar. Murmushi ta yi ta ɗaga masa kai alamun eh, shi ma murmushin ya kalli Hashim ya ce, "She likes laughing." Murmushi kawai ya masa. A hankali ya fara cire bandejin ɗin Diya da Hashim, duk hankalinsu na kanta. Sai da ya rage bandage ɗaya Ammar ya umarci Diya da ta tsaya a gaban Asiya, hakan kuwa aka yi. Bayan ya cire idanunta a rufe ya ce, "Open your eyes slowly and carefully." A hankali take buɗe idanunta tana ganin wuri dishi-dishi da ba idanunta na watsakewa ta sauke su akan wata kyakkyawar halitta fara, ba doguwar bace sannan ba gajera bace. Murmushi ta yi mata, ita ma ta maida mata, ta ce, "Anty Diya, ke ce?" "Eh, ni ce." Idanunta ya cika fal da hawaye. Miƙewa Asiya ta yi ta rungume ta ƙyam a jikinta, cikin kuka take mata godiya. Gyaran murya Hashim ya ce, "Wato ni ba a damu da ni ba ko? Kin ma manta da ni ko?" Yadda ya yi maganar ne ya sanya ta dariya, yana magana kamar ɗan shekara 5 har da ɗan gwabar da kai. Ƙare masa kallo ta ganin yadda ya canza, ya ƙara haske, ya ƙara kyau. Ƙarasowa ya gab da ita, Diya ganin zai iya ture ta ya sa ta matsa ta ba su wuri. Kallon kallo suke wa juna, wani irin wutar son junansu ne yake tafarfasa a cikin zukatansu. Hannunta ya riƙo ya ce, "Na yi matuƙar murna da idanunki suka dawo. Baki ji yadda nake ji ba a yau. Na go." Saurin rufe mata baki yayi da lallausan hannunsa ya gyaɗa mata kai haɗe da faɗin, "Ban buƙatar kalmar godiya daga gare ki. Na yi wannan ne a matsayin ki na wacce nake so. Wannan kaɗan ne, sannan ƙofa a buɗe take. Idan kina buƙatar wani abu, just tell me. Kowace irin buƙatar da na zaɓa na duk kowane oke kowace irin buƙatar da na zo da shi zaka mun?" "Eh, insha Allah, just name it." Diya har ta isa ƙofar za ta fita, Asiya ta ce, "Anti, dan Allah ki so." Ba musu ta ƙarasa inda suke. Kallon sa ta ce, "Ina so ka haɗa ni da Anti Diya, ma'ana ka aure mu." Zaro ido ya ce, "Amma wasa kike ko?" "Da gaske nake." Iska ya hura mai zafi ya ce, "Na amince." Ya mai da kallon sa ga Diya. "Da fatan zaki amince da hakan, my dear." Sauran ɗago kanta tai tana kallon sa cike da mamaki. Sakin hannun Asiya ya nufi inda ta tsaya. Murmushi ya ce, "Kina mamaki ne?" Kai kawai ta ɗaga masa. Murmushi ya ce, "Maganar aure ne ya baki mamaki ko kuma kiranki da nai da my dear?" Kai a ƙasa, murya can ciki ta ce, "Duka biyu." "To ki daina mamaki kin ji?" Kai ta ɗaga masa, idanunta hawaye hawaye ne. Daga ɗaga haɓar ta ya ce, "Kuka? Please ki daina." Ai kuwa kamar ce mata yayi ta ƙara. Ganin kukan yayi yawa ya rungume ta, a tare suka sauke wani ajiyar zuciya. Asiya sai murmushi take, ni ko nace, "Asiya, murmushi kuma? Ko ƴar kishin nan ma babu?" Diya da Hashim sun lula wata duniyar, dama gogon naku yana so yana kaiwa kasuwa ne. A kunne ya raɗa mata, "I miss you, babe." "I miss you too." Ƙara ƙanƙame ta a jikinsa kamar zai maida cikinsa. Gyara muryar da Ammar yayi ne suka tuna ba su kaɗai ba ne, yayi saurin sakinta kamar wani mara gaskiya. Dariya Ammar ya ce, "Congratulations, Asiya." "Thank you, doctor." Hashim ya ce, "Is there anything left?" "No, I have already discharged her." "Good. In that case, we are going back to Nigeria tomorrow." "What? So soon?" "Yeah. What will we wait for?" "You are right, but I'm gonna miss you guys." "Same here, bro. You will attend our wedding, right?" Of course. You will be our guest of honor." "Inshallah, I will be there." A motarsa ya maida su har masaukinsu, sannan ya ce zai dawo da yamma su fita cin dinner. Hakan kuwa aka yi. Karfe 8 ya dawo ya ɗauke su suka fita tare da matarsa suka zo. Sun ci sun sha har sai ƙarfe 10 saura suka da ya dawo da su, sannan ya musu alƙawarin zai kai su airport da kansa. Bacci suka sha mai daɗi, amma ban da Asiya, tana nan tana tunanin abin da za ta sarar idan ta koma gida. Sai kusan ƙarfe 3 na dare barci ya sace ta. Karfe 5 saura ya kwankwasa musu ƙofa, tashi suka yi suka yi sallah sannan suka shirya. Karfe 5:30 Ammar ya kira su cewar yana waje. Already jakar su kawai suka ɗauko suka fita. Hashim na ganin jakar hannayensu ya sa hannu ya karɓa. Hira suke sha duk su ukun har suka ƙarasa inda a motar Ammar yake. Ban kwana suka masa, shi kuwa ya ce yana nan yana zaman jiran Ivy. Suna shiga jirgin kowannensu ya duba seat ɗinsa, wannan karon shi ya zauna a tsakiyar su. Kallon shi suka yi sai ya ɗaga musu gira. Kallon juna Asiya da Diya suka yi suka tsintsire da dariya. Zama suka yi saboda ana sanarwar jirgin zai tashi. Hira suke sama sama, Asiya ce ta fara bacci, ba a ɗau lokaci mai tsawo ba Diya ma bacci ya ɗauke ta. Sai zuba surutu yake ji. Jin ba mai bashi amsa ya duba ya ga duk sun yi bacci. Ganin yanayin baccin nasu zai iya sanya musu ciwon wuya ya rungume Diya da hannun ɗaya, kana ya kwantar da Asiya a cinyarsa.
Daga bisani shi ma bacci ya ɗauke sa. Masoya. Jiya ce ta fara farkawa, murmushi kawai ta sake komawa baccinta. Ba su farka ba har sai da jirgin su ya sauka a Najeriya. A hankali kuma suka fara buɗe idanunsu. Idanun shi ya sauke akan Diya da ke kallon sa. Gida ya ɗaga mata yana kallon ta. Yana mata kallon lafiya. Murmushi ta yi masa, ya sa hannu ya shafa fuskarta. Asiya kuwa miƙewa ta shiga ita ce, "Wayyo bayana." Dariya suka yi, ce, "Allah ya bani haƙuri ni da kuka danne ni." Asiya ta ce, "Haƙƙinka ne kula da mu, ko ba haka ba ne anti?" "Haka ne ƙanwata." "Au, haɗe mun kai za ku yi? Lallai sai na yi da gaske." Dariya kawai suka yi, suna fita suka tarar da Faisal na jiran su. Gidan su Diya suka wuce, ya ce zai zo hira anjima. Suka yi wucewar su. Umma ta yi matuƙar farin ciki ganin su, musamman da yanzu Asiya tana gani. "Haba Diya, haba Badiya, tunda kuka tafi baki kira ba, shiru haka, gashi nan ko na kira ba samun ki nake ba." "Yi haƙuri Umma, wallahi tunda muka je ne muke ta faman zuwa asibiti, ban samu zama ba shi yasa. Tunda an samu abin da ake so aka je nema, to ai shikenan." Umma ce ta faɗi hakan. "Yanzu Asiya, ya ake ciki da maganar Baraka take da suna ko?" "Eh Umma, Baraka ban san yadda ake ciki ba, amma insha Allah zuwa gobe ni zan je gidan Maman Yasmin na ji yadda ake ciki." "Har sai mun jira gobe? Ai ki tashi mu tafi kawai yanzu, ba za ki gane yadda na damu da a kama ta ba." "Anti, daga dawowar mu sai mu fita, ga gajiya ko hutawa ba mu yi ba, ki bari sai gobe mana kawai." Gaskiya Asiya take faɗa, ku bari sai gobe ku je ɗin. Umma ke wannan maganar. To kawai Diya ta ce ba dan taso ba, ita inda za a bi ra'ayinta ta so su je a yau ɗin. Momi ta yi matuƙar farin ciki duk da bata san dalilin sa na tafiyar ba. Kwata-kwata kwanaki 5 yayi baya gidan, amma ji take kamar ya tafi ya fi wata. Bayan ya huta ne ta zaunar da ita duk abubuwan da ke tafiya, kama daga kan maganar shirin auren da yayi na karya da Safiya, har izuwa batan da Asiya ta yi da samun lafiyarta, da kuma shirin da suke na kama Baraka, har izuwa alƙawarin auren da yayi wa Asiya da Diya. Oh Hashim, duk wannan abubuwan da ke faruwa amma baka sanar da ni ba sai yanzu? Dama da Badiya kuka yi tafiyan? Eh, da ita muka yi saboda ita ce take kula da ita. I'm sorry mom, na ga san baki ƙaunar yarinyar ne shi yasa. A'a Hashim, ba haka ba ne. Kawai dai na ga yadda duk baka damu da kanka ba ne yasa ita shi yasa, kuma ka san bani da wani buri da ya wuce ka koma kan aikin mahaifinka. Insha Allah mom, satin nan zan fara zuwa aikin. Ai ko da na ji daɗi. Yarinyar Badiya yar albarka ce, duk irin soyayyar da take maka, kishi bai hana ta kula da Asiya ba. Mom, Diya ta kenan. Da Allah rufe min baki, wai Diya ta. Ka manta irin rashin mutuncin da ka shuka mata ne? Yarinyar ta zo gidan nan dan kai ya fi a irga. To mom, ai komai ya wuce yanzu to, tunda mun daidaita ko? Masha Allah, na fi kowa farin ciki, na tabbata da mahaifinka na raye ba ƙaramin daɗi zai yi ji ba. Duk da ba ka bijire masa a baya. Oh, ni kam na shiga uku. Tara ka shiga ba uku ba. Dariya kawai yake yi, ya miƙe ce, "Ni zan fita." "Ina kuma zaka je da daren nan?" "Hira zan je." Lallai son, amma baka duba time ba ne ko? Agogon hannunsa ya duba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya da salati haka mun ƙarfe 12 saura fa. Gaskiya ban ji daɗi ba. Oh, da kai tun da ka cika mara kunya, gidan su zaka je? Wai hira? Da wa zaka hira a cikin su? Dukan su biyu mana. Mom yarfa hannu ta shiga yi tana salati. A ina ka taɓa yin hakan, hira da 'yan mata biyu? Ni zan fara mom. Haɓarta ta riƙe, baki a buɗe take kallon sa. Dariya kawai ya ce, "Ni zan kwanta, sai da safe." Ya haura ɗakinsa yana dariya. Oh ni yasu wani abu sai wannan zamani, ko a littafi ban taɓa ji an yi haka ba, amma da sauƙi tunda da amincewar su. Tana kai nan ita ma ta haura ɗakin ta. Asiya da Diya sun yi ta zuba ido don ganin Hashim, amma shiru kake ji. Diya ta kira layinsa ya fi sau 5 bai ɗaga ba. A lokacin yana falo da Momi, ya bar wayar a ɗakinsa. Yana ganin miss call ɗin ya bi baya ya kira har sau uku ba a ɗaga ba, sai ya kuma kira har ya kusa yankewa ta ɗaga. Cikin muryar bacci ta ce, "Hello." Ajiyar zuciya ya ce, "You can't imagine how much I miss this voice." Murmushi kawai ta yi, ya ɗaura da faɗin, "I'm sorry Diya for not giving you the chance to explain yourself to me." "It's okay, ka san komai muƙaddari ne daga Allah. Idan da a ce lokacin nan muka yi aure, na tabbata ba za ka haɗu da Asiya ba. Asiya kaddarar ka ce, ko in ce kaddarar mu ce baki ɗaya." "Haka ne, ke ɗin ta daban ce my queen. Na gode sosai da kika kula da ƙanwarki." "Ban buƙatar godiyarka, na yi ne don Allah. Sannan Asiya yarinya ce mai hankali, mai hankalin manya. Tun farkon haɗuwar mu da ita na ji ta shiga raina. Da kuma na san ita ce farin cikin ka, sai na ƙudiri aniyar kyautata mata. Saboda ina son abin da kake so king. Kin san da na missing sunan nan daga bakin ki kuwa?" "A'a, sai ka faɗa."
Ke dai bari dan ba zai kwatantu ba. To shikenan, ranka shi daɗe, na bari. Ƙanwar takin ta yi bacci ne? Eh, ta yi bacci. Ok, ke ma ya kamata ki samu ki kwanta ko? Har ka gaji da jin muryar tawa? Cikin muryar shagwaɓa take maganar. Wani yar ya ji a jikinsa, nan da nan ya ji wani irin shauƙi ya kama shi. I'm sorry queen, na san kin gaji sosai kuma gobe nake so mu fara processing yadda za a kama Barka. Kamar ka san abin da ke cikin zuciyata. Gobe insha Allah za mu je gidan Abban Yasmin. Allah ya kai mu. To ku ɗauke ni driver mana, na zo ni na kai ku. Ha ha ha, to shikenan an gama. Idan kun shirya goben sai ki kira ni. To insha Allahu. Ki shafa min kan kanuwar karin karamar queen. Hannu ta sa akan Asiya ta ce, na shafa maka. To saura na my queen. Ta sa hannu a kanta ta shafa ta ce, done, thanks love, good night, ki kula min da kanki kin ji? Insha Allah, please do the same. Ya ce, I will. A tare suka katse wayar. Murmushi kawai take tana jin wani irin daɗi. Asiya ma murmushi take yi don tun fara wayar su har suka gama tana jin su, amma ta kamar bata ji ba. Oh ni Milhat, ina ganin ikon Allah, ni ba zan iya irin wannan soyayyar ba gaskiya tabɗi. Washe gari, Safiya, ni sa'ar ki ce? Ina magana kina maida min magana? Momi, me na miki kuma? Wai ke me yasa kike son takura wa rayuwata ne? Ke baki da aikin yi sai masifa, haba dan Allah. Tashi tai ta wanka mata maruka biyu masu zafi ta ce, idan kika sake ina magana kina yi sai na datse miki harshen ki kuma sai na kashe ki. Akwai wani abin da kika kware a kansa ne banda kisa? To sai me idan kin kashe ni? Ganin ta yi kanta ta sa da gudu tana biye da ita har sai da ta shige ɗakinta ta kulle ƙofar ta ciki. A tsawace ta ce, Safiya, Safiya, open this door. Ba za a buɗe ɗin ba. Safiya, ni kike cewa haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me kike ke shirin faruwa ne? Asirin nan yana ƙoƙarin karyewa da ni kenan? Da ni kike zancen yarinya, idan kin san wata ai baki san wata ba. Ta shige ɗakinta. Wani kullum magani ta ɗauka a cikin wardrobe ɗinta da fridge, ta buɗe ta ɗauko yogurt ta juya rabin maganin a ciki ta girgiza da kyau ta maida ta ajiye. Jakarta ta ɗauka ta shige mota ta yi ficewarta. Safiya na jin ƙarar motar ta gane ta fita ne ta yi tsaki. Ta fito, fridge ta nufa ta ɗauki wannan yogurt ɗin da Baraka ta sa abu a ciki, tana buɗewa ta kafa kai ta shanye tas, ko bismillah ba ta yi ba. Wani irin bacci ne ta ji ya kama ta har ta fara haura kan stairs, ta ji ba za ta iya ba ta dawo kan sofa ta kwanta. Murmushin ƙeta ta ce, Nana ke ce? Me ni ce? Bismillah, shigo mana. Suna shiga Nana baki a buɗe ta ce, Nana ta ce, okay. Ya haka? Lafiya ko lafiya dai ko ya na ga Safiya haka duk nonuwanta a waje? Lafiya lau, yanzu kenan dawowa ta daga unguwa. Anya ban yi missing page ba kuwa? To masu saurare, Matar Uba kenan, kar ku manta ku yi subscribing kuma da like, mu haɗu a page na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.